Abban Sojoji, littafi na 67. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah, mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabi mu, annabin rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Abban Sojoji, littafi na 67. A littafin da ya gabata, 66, mun dakata ne daidai inda dafe ƙirjinta ta yi cikin tsananin tashin hankali, hannu ta aza a kai, muryarta na rawa ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku na. Harun ya ja mun bala'i. Tabbas, tabbas shine silar komai. Shi ya bani allurar da na kai ma babban yaya. Wayyo Allah na, yanzu dole su tuhume ni a kanta. Harun ya gama da ni." A littafin da ya gabata, ma saurare, a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Littafin ya samu rubutu daga Boss Bature, wanda ni Sadiq Namiji One nake karanto muku shi. A daren ranar Serish bata runtsa ba, yadda ta ga rana haka ta ga dare, ta sha kuka kamar me. Ƙarshe ma ta shiga toilet ta yi alwala, ta fito ta shimfiɗa kafet, ta shiga jera salloli har ma sai da kafafuwanta suka soma raɗaɗi. Sannan ta dakata tare da ɗaga hannayenta sama tana roƙon Allah ya tsare ta daga sharrin Harun. Sai wuraren asuba bayan ta yi sallah sannan bacci ya awon gaba da ita a samar sallayar. Morning. Wuraren ƙarfe 8 Azumi ta shiga bugun ƙofar bedroom ɗinta, har a cikin tsakiyar kanta ta dinga jin bugun ƙofa. A gigice ta farka tare da miƙewa ta nufi ƙofar, ta buɗe tana tambayar wane ne. Binta da kallo Azumi ta yi ganin yadda fuskarta ta kumbura sumtum, ga idanuwanta ma sun kankance saboda rashin isasshen bacci. Hankali a tashe ta ce, "Lafiyarki kuwa, Serish? Anya ma kin yi bacci jiya? Fuskarki kamar mata wanda ma ya sha kuka." Maimakon ta bata amsa sai ta fashe da wani sabon kuka, tunawa da halin da take ciki. Ganin hakan yasa Azumi ta shiga cikin ɗakin tare da riƙo mu ta rufe musu ƙofar. Riƙo hijabin Serish ɗin ta ja ta suka zauna daga gefen gado, sannan ta kalle ta a natse ta ce, "Faɗa mun me ya faru, ƙanwata? Me yasa ma kika shiga cikin damuwa? Faɗa min duk abin da ya same ki." Cikin shashshekar kuka Serish ta fara zayyana mata duk abin da ya faru a daren jiya, ta ƙara da cewa, "Anti Azumi, wallahi ba laifina ba ne, Harun ne ya bani allurar. Ban yi tunanin zai cutar da shi ba ne. Yanzu ni ban san ya zan yi ba. Idan ma babban yaya tuna abin da ya faru jiya, dole fa ya tuhume ni fa akan ni na kawo mishi allurar." Kasa ƙarasa magana ta yi saboda kukan da ya zo mata. Shiru Azumi ta yi kamar mai nazari wani abu, kafin nan daga bisani ne ta sanya hannu a kafaɗar Serish ɗin ta ce, "Just calm down, calm down your mind. Ki share hawayenki, yanzu ya kamata mu yi tunanin samun solution before ya tuna ɗin. Amma na yi mamaki a ina Harun ya samu allurar da ya baki, ashe dama kuna ‘yar tsama da shi, baki taɓa sanar mun ba?" Cikin shashshekar kuka Sari ta ce, "Ban san ma me na yi mishi ba, Anti Azumi. Harun ya tsane ni, ni ma bana son ganin shi saboda ya jima yana kuntata min, bana son na tayar miki da hankali ne, shi yasa ban taɓa sanar da ke ba." Jinjina kai Azumi ta yi kafin nan ta ce, "Kin yi kuskure, Serish, baki ɗauke ni kamar yadda na ɗauke ki ba. Rashin gaya mun ɗin da kika yi shine zai jefa ki a cikin matsala." Rai a ɗan ɓaci Azumi ke yi mata magana. "Anti Azumi, ki haƙuri, na san na yi kuskure rashin sanar da ke da na yi yanzu. Amma yanzu na gane kuskure na." Ajiyan zuciya Azumi ta saki kafin nan ta ce, "Shikenan, ya wuce. Na ji daɗi sosai da ya kasance Umar ne ya ƙwace ki a wannan lokaci, da ban ma san ma mai zai biyo baya ba. Yanzu babban matsalar dole ne su yi zargin wani abu a kanki. Ko da Umar ma ya tambaye ki wane ne ya baki allurar, ki sanar mishi kawai, that's the only solution." Girgiza kai Serish ta yi tare da cewa, "A'a, Anti Azumi, ba zan iya cewa Harun ne ya bani allurar ba, saboda ba kowa ne zai yarda da ni ba, kuma ma zai iya ƙulla mun sharri ne. Ina tsoron hakan." Gyaɗa kai Azumi ta yi tare da cewa, "Haka ne kuma fa, kin faɗi gaskiya. Abun zai iya juyewa ya dawo kanki. Amma na so ki sanar da su cewa shi ya baki allurar saboda ki samu ki tsira. Amma babu komai, na san cewa Umar ma zai fahimce ki in kika yi mishi bayani. Babban tashin hankalin shine idan shi SGR ɗin ya tuna abin da ya faru, gaskiya akwai matsala." Sun jima suna tattaunawa akan yadda za su shawo kan matsalar kafin nan daga bisani ne Azumi ta ce, "Ki kwanta ki huta, don na san jiya baki bacci ba. Ni bari na wuce kicin." Amsa mata tai da to, sannan ta cire hijab ɗin jikinta ta kwanta saman lallausan katifar gado. Lamo ta yi a hankali, brain ɗinta ta dinga tariyo mata abun da ya faru a daren jiya, musamman ma yadda ya yi mata rumfa da white chest ɗin shi yana faman gurnani nan yana kallon cikin idanuwanta. A wurin take ta tunawa. Wani irin yanayi ne mara misaltuwa da ta tuna lokacin ta shiga. Ba ƙaramin shock ta ji ba lokacin, a duk tana ma a cikin tashin hankali ne. Hakan bai hana ta jin emotion ɗin shi ba.
Hannu ta saka tare da janyo filo ta rungumo shi sosai a jikinta saboda yanayin da ya zo mata. Tuni ma ta ji wata iriyar kewar shi ta lulluɓe ta kamar ma mai jin zazzaɓi. Rumtse idanuwanta ta yi, nan take wannan ƙayataccen murmushin da ya sakar mata jiya ya dawo mata idanuwanta. Cikin sauri ta buɗe su tana faman sauƙi ajiyar zuciya. Ban taɓa ganin kyakkyawan murmushi ba sai a daren jiya, ya Allah ka mallaka mun shi. Ta furta haka fuskar ta ɗauke da murmushi. Daga bisani wani baccin ya kuma yin awon gaba da ita, tunda dai tana cikin yanayi ne na jin bacci. Fitowa Umar yayi daga bedroom ɗin shi, jikin shi ne yana sanye da jallabiya maroon color. Jiya da tunanin abin da ya faru tsakanin SGR ɗin da yarinyar nan ya kwana. Burin shi kawai ya je ya ga rabin ran shi ya suka kwana. Shiga part ɗinsa ya yi tare da wucewa bedroom ɗin shi. Abun mamaki, samun shi ya tsaye a gaban mirror, jikin shi na sanye da bathrobe, ya ɗaure a sumar kanshi nan ta baya. Da alama fitowar shi ma kenan daga wanka. Shiga cikin Umar ɗin yayi tare da yi mishi gyaran murya. Juyawa SGR ɗin yayi ya kalle shi tare da ɓata fuska ya ce, "I am angry with you, Umar. Ba na son ganin ka 'cause I even texted you about my sick. Amma shine ko ka zo ma ka ganni ko?" Ya faɗi haka tare da tsuke mishi fuska. Tsayawa Umar yayi yana kallon shi kamar ma mai nazarin wani abu. Yayi wani irin fresh da shi, san ma babu alaman damuwa ta tare da shi. Cikin mamaki ce, "Okay, kana nufin ma ka ma manta abin da faru jiya? Me ya faru?" Ya tambaya yana kallon shi a ɗan ruɗe. Matsawa kusa da shi Umar ɗin yayi tare da aza hannayen shi akan shoulders ɗinsa. Ya ce, "Wai da gaske ka manta komai? Duk abin da ya faru jiya ka manta?" Hannun shi na akan kafaɗarsa yake masa wannan tambayar. Girgiza mishi kai yayi tare da cewa, "Umar, ni fa ban san komai ba, ban san me kake magana a kai ba. Ka faɗa min, ka min bayani, ka warware min komai." Fashewa da dariya Umar ɗin yayi, da ƙyar ya tsagaita ya ce, "Please, dan Allah ka tuna mana ko kaɗan ne daga cikin abin da ya faru, ka tuna." Shiru SGR ɗin yayi yana bin shi da wani kallo ba na san raini. Ba na san raini fa, ka faɗa min mana. Jiya ni ban san ma ina kaina yake ba. Ba zan iya tunawa ba. I can't remember. I can't. Jinjina kai Umar ɗin yayi, har a lokacin fuskar shi kumshe da wani dariya, ya ce, "Kai ne dai kai wa kanka allura jiya kenan." Dan yatsa ne fuska yayi kafin nan ya ce, "Eh, it is me. Me ya faru ne?" Girgiza kai Umar yayi tare da cewa, "Babu komai, kawai dai ina so in ji kai ne ka ɗauko allurar, kuma ka san wace allura ce kai ma kanka?" Dan shiru SGR ɗin yayi yana kallon fuskar Umar na wani lokaci a ƙoƙarin shi na ya tuna me ya faru. Ajiyan zuciya saki tare da cewa, "Ba ni ba ne. Wannan yarinyar ne, ita ce ta ɗauko mun." Riƙo hannuwan shi Umar ɗin yayi ya ja shi suka zauna daga gefen gadon shi, sannan ya ce, "Da ka tashi yau da safe, kana nufin kwata-kwata ma baka ga wata alama ba a jikinka?" Ɗaure mishi fuska ya ce, "Umar, bana son wannan tambayar, ni ba ban gane me kake nufi ba." Hannu Umar ɗin ya saka yana shafa ƙirjin shi ya ce, "Kwantar da hankalinka mana. Just tell me, da wani yanayi ka tashi yau a jikinka?" Shiru SGR ɗin ya ɗanyi na wani lokaci kafin ya ce, "Bro, I can't explain it. Ba zan iya misalta shi ba. Yanayi ne mara misaltuwa. Jiya na kwanta da ciwo, but da na tashi dai na ji ni'ima a tattare da ni. Ga wani ƙarfi da nake ji. Not only that, Umar, when I went to the toilet, I saw something that really confused me because I had never seen it before. Na kalli wani abu da ya ɗaure min kai, kuma dama ban kalle shi ba." "Menene shi?" Umar ya tambaya yana kallon shi. Ganin yadda Umar ɗin ke kumshe dariya ya sa shi fasa yin maganar, ya ɗan ɗaure fuskar shi. Ya ce, "Umar, bana son wasa fa, please, dan Allah ka faɗa min gaskiya. Wani abu ne ya faru jiya da daddare? Na ga dai kamar gadona duk yayi wani irin squeezing, kamar ma an yi dambe a saman shi. Me ya faru?" Dariya sosai Umar ɗin ya kafin ya ce, "No, ba wani abu ba ne, just ka bar shi kawai ya wuce. Na same ka ne kawai dai a wani yanayi na ciwo, so na ɗan taimaka maka ne dai har ma na samu bacci ya ɗauke ka." Taɓe baki SGR ɗin yana kallon shi don ma bai yarda da abin da ya faɗa mishi ba. Haka nan Umar ɗin ba zai tasa shi a gaba yana mishi dariya ba just without any reason. Shi ya san cewa ba zai faru ba. Miƙewa Umar ɗin ya tare da kallon shi ya ce, "Bari ma na sauka ƙasa, ko kana buƙatar wani abu ne na sa a kawo maka in na je ƙasa ɗin." Juyawa SGR ɗin ya kalli tire ɗin da ke ajiye a saman tebul ɗin shi ya ce, "Wannan yarinyar ta zo ta tattara kayan nan. Ga bedroom ɗina ma ina so a gyara mun." "Ok, zan faɗa mata. Ka huta, my man." Juyawa Umar ɗin ya zai fice, har ya kai bakin ƙofa ya waiwayo don ma ya kalli SGR, karaf suka da idanuwa. Cikin mamaki ce, "Umar, ni fa wani kallo na gama kana min fa, irin kallon jarababben namijin nan." Ya faɗi haka yana tsoke mishi fuska. Ficewa Umar ɗin yana yar dariya. Ya mutsa fuska SGR ɗin yayi tare da cewa, "Umar, Na son haukata ni. Ban san wannan dariyar nashi na menene ba, ban san menene dariyar nan nashi yake nufi ba. Ya yi maganan ne tare da kwantar da bayan shi a saman lallausan mattress ɗin. Ƙwaƙƙwaran juyi ya yi a saman gado, kai tsaye idanuwan shi ya sauka kan siraran gashin da ke zube a saman bedsheet ɗinsa. Cikin sauri ya ɗago da kanshi tare da zuba ma gashin ido. Mamaki ne ya kama shi, ta ya aka yi gashin kanshi ya zuba, don kuwa yana da tabbacin cewa sumar kanshi bata kakkaɓa ba saboda gyaran da take sha. Hannun shi ya kai a hankali tare da ɗaukan siraran gashi guda uku ya zuba musu ido yana kallon su. Dogon gashi ne mai tsayin gaske, sak irin launin sumar kanshi, wato dark brown color. Natsuwa yayi yana nazarin gashin kan, kafin nan ya sanya hannuwan shi tare da ɗaukar siraran gashi a hannun shi. Yunƙawa ya yi tare da miƙewa daga saman gado, ya nufi gaban dressing mirror ɗin shi. Zama ya a saman front chair ɗin madubin, sannan ya ajiye siraran gashin a saman shi. Hannu ya saka tare da tsinko gashin kanshi siriri guda ɗaya, sannan ya ijiye shi a gefe na waɗancan sauran guda uku. Kamar watan mintuna 5 ya gane difference ɗin da ke tsakaninsu, tabbas wannan ba gashin shi ba ne. To, na wane ne? A saman bedsheet ɗin shi kuma. Hannu ya saka ya ɗauki siraran gashunan nan guda biyu ya haɗa suka zama uku, sannan ya tashi tsaye ya nufi bedside drawer ɗin shi. Buɗewa ya yi tare da buɗe jotter ɗin shi da ke ajiye a ciki. A shafi na farko ya saka siraran gashin, sannan ya rufe jotter ɗin tare da mayar da drawer ɗin ya rufe. Wucewa ya wurin closet ɗin shi domin ya shirya kanshi. Bayan fitar Marshal Umar daga part ɗin SGR, kai tsaye downstairs ya wuce. Wurin dining area ɗin shi ya nufa, ganin Anti Azmi na ta faman jera musu breakfast ɗinsu. Tun kan ma ya ƙarasa, ko kuma mu ce ya ƙaraso, to ta soma sakar mishi wani murmushi tana cewa, "Umar, barka da fitowa, fatan ka tashi lafiya." Fuskar shi a sake ce, "Lafiya lau, alhamdulillah." Shiru ya ɗan yi kafin nan ya ce, "Ina wannan yarinya take ne, Serish?" Har sai da ma gaban Azumi ya faɗi ras jin abin da ya ce. Dama ta san sai ya tambaye ta akan maganar nan. Murya na rawa ta ce, "Ba ta jin daɗi ne, tana a bedroom ɗinta. Ni na ce mata ma ta kwanta ta huta, shi yasa ma bata fito ba." "Ta sanar da ke game da abin da ya faru jiya?" Ya katse ta da tambaya. "Eh, ta sanar da ni komai. Ta faɗi akan a dabarbarce." Umar ya ce, "Ok, ina son magana ne dama da ita. Ki ce ta zo ta same ni a part ɗina, ina jiranta." Cikin sauri ta amsa mishi da to, sannan ta bar jera abincin da take yi ta wuce ɗakin Serish. A hankali ta tura ƙofar ta shiga da sallama. Kwance ta same ta sai faman sharan bacci take yi. Har a lokacin jikinta bai daina yin irin kakkarwa ɗin nan ba. Matsawa ta yi dab da ita tare da sanya hannuwa ta ɗan bubbugi kafaɗar Serish ɗin. Har cikin dodon kunnuwanta ta ji kiran, a firgice ta farka tare da miƙewa tsaye tana cewa, "La la ilaha illa." Rufe mata baki Azumi ta yi tare da cewa, "Ki natsu, ni ce." A hankali ta shiga sauƙi ajiyar zuciya tana kallon Azumin da idanuwanta suka wani canza launi saboda bacci. Janye hannuwa Azumi ta yi daga bakinta sannan ta ce, "Umar, Umar ne ke son magana da ke, ya ce ki same shi a part ɗin shi yanzu." Zara ido sai ta yi, murya na rawa ta ce, "Anti Azumi, ni kuma? Na shiga uku, me zai tambaye?" Katse ta Azumi ta yi tare da cewa, "Kada ma ki damu, na san game da allurar nan ne zai tambaye ki. Kawai dai ki faɗa mishi gaskiya a wuce wurin." Fuskar ta tamkar za ta yi kuka ta ce, "Anti Azumi, ina tsoro fa kada na ja ma kaina." Girgiza kai Azumi ta yi tare da cewa, "Ba wani tsoro, Umar zai fahimce ki. Kina ɓata lokaci, ki tashi ki tafi." Tana kai ƙarshen magana ta juya ta fice daga ɗakin. Jiki a sanyaye sai ɗin ta sauko daga saman gado, hannu ta saka ta ɗauki hijab ɗinta wadda ta ijiye a saman gado milk color ta zura a jikinta. Bude ƙofar ɗakin ta ta fito tare da miƙa hanya ta wuce part ɗinsa. Tsayawa ta yi daga ƙofar shiga tana ƙoƙarin daidaita natsuwarta. Sallama ta yi mishi amma shiru, ba amsa ba. Ƙafa ta sa ta shiga daga ciki. Babu kowa a falonsa, komai a natse yake sai ƙamshi da ke tashi. Shiga ciki ta yi tare da samun wuri ta tsaya a kusa da royal sofa ɗin a kewaye. Gabanta sai faɗuwa yake yi kamar ma mara gaskiya haka ta zo. Ya Allah, ka bani ikon amsa tambayar da zai yi mun. Ba na son na shiga matsala da kowa a cikin gidan nan. Na san za su iya zargina, wayyo Allah na, na shiga uku. Ta furta haka tana faman yarfa hannuwanta. Cike take da zulumin me ma zai biyo baya. Tana cikin wannan tsayuwar wayar shi ta shiga ringing. A firgice ta ɗan ja da baya saboda bata tsammaci jin sautin wani abu ba. Bin wayar ta yi da kallo, tana ajiye ne a saman three-seater don ma a nan ya barta. Katsewa kiran yayi sai ga wani ya kuma shigowa. Matsawa ta yi a hankali saitin kujera tana kallon wayar.
Ranta ne ya bata ta ɗaga kiran ta ji wane ne, wataƙila ma kiran gaggawa ne. Tamkar ana tunzura ta haka ta ji. Hannu ta kai tare da ɗaukar wayar, ta yi picking call ɗin tare da kara wayar a kunnenta. Tun kafin ta yi sallama ta ji an ce, "Ya Umar, shine jiya ma ka ce ma in ka koma ma za ka kira ni a waya, amma na ji shiru ko?" Muryar Husana ce ke magana. Shiru Sirish ta yi tana sauraron maganarta. A can kuma jin tsit Umar ɗin ya yi mata shiru ya sa ta ce, "Kana ji na? Ka yi mun shiru ko? Allah idan baka yi magana ba yau ko breakfast ba zan ci." A shagwaɓe ta yi maganar. Murmushi Sirish ɗin ta yi jin yadda yarinyar ke magana, sai a lokacin ta ce ba shi ba ne, baya kusa ne. Jin muryar mace ya sa hankalin Husana tashi, riƙe ƙugu ta yi, dama tana tsaye jikinta na sanye ne da kayan bacci, riga da wando red color. Ta ƙara riƙe telefon ɗin a kunnenta ta ce, "Ƙanwar shi ce ko budurwar shi ko matar shi, wace ce ke a ciki?" Ta tambaya a ƙule. "Matar shi ce," Sirish ta faɗi haka cike da zolaya. Ai kuwa nan take hankalin Husana ya tashi. Muryarta tamkar za ta yi kuka ta shiga ƙwala ma Jihad kira tana cewa, "Jihad, Jihad, ashe dama ya Umar yana da aure shine bai faɗa mana ba?" Yadda Husanan ke ƙwala ma mata kira ya sa ta fitowa daga kicin ɗin cikin sauri ta nufe ta tana cewa, "Husana, lafiya? Me ya faru ne kike ƙwala min kira? Ke da waye a waya?" Ta tambaya a yayin da take ƙarasawa wurinta. Duk Serish ta kasa kunne tana jin su. Cikin shekar kuka Husanan ta ce, "Ashe dama ya Umar na da aure bai faɗa min ba?" Cike da mamaki Ja ta ce, "Kai, haba, wai da gaske?" "Eh mana, ga ta nan muna magana a waya." Ta faɗi haka rai a ɓace tana miƙa ma Jaɗin telefon ɗin. Hannu Jaɗin ta sanya ta karɓi wayar, sannan a natse ta ce, "Assalamu alaikum." Fuska ɗauke da murmushi Sirish ta ce, "Wa alaikum salam." Ja ta ce, "Ina kwana, anti?" "Lafiya lau," Sirish ta amsa. Ja ta kuma cewa, "Da gaske ne ke ce matar ya Umar?" Ta tambaya tamkar tana a gabanta. Sirish ta ce, "Eh, ni ce." Jinjina kai Jaɗin ta yi tare da ɗan taɓe baki ta ce, "Amma bai taɓa sanar mana ba, don Allah sabon aure ne ko tsoho?" Iris ya rage Sirish ɗin ta sa dariya. Haba, Iris ya rage Sirish ta fashe da dariya da ƙyar ta basar tare da cewa, "Tsoho ne. Mun jima a tare, yanzu haka ma ina ɗauke da juna biyu. Ina fata za ku zo suna in na haihu." Jiki a sanye Ja ta ce, "Insha Allah idan ma ya bar mu za mu zo. Amma anti, baki faɗa mana sunanki ba." Ƙara kashe murya Sirish ɗin ta yi tare da cewa, "Sunana Zainab, amma mijina yana kirana da Hayati." Jinjina kai Ja ɗin ta yi tare da kallon Husana wadda ke tsaye cikin ƙunar rai. Sun jima suna waya da Sirish kafin nan suka yi sallama. Mayar da wayar Sirish ta yi ta ijiye a saman sita ɗin, sannan ta koma tana faman teƙar dariya. Ɗagowa Jihad ta yi ta kalli Husana, gaba ɗayansu jikinsu ya yi mugun sanyi. Duk ba su ji daɗin cewa ya Umar ɗin yana da mata ba. San ma Husana ta gaza jurewa, komawa ta yi saman two-seater ta faɗa tare da kife kanta tana kuka. Jihad kuwa kicin ta wuce saboda ta baro ɗan kwalin da take so. Ba ɗan kwali ba ne, dankali ne. Dankali dai zan faɗa da ce ɗan kwali, yauwa, ba da ɗan kwali ake soya ba. Ta bar dankalin da take soyawa. Ita kanta jurewa kawai take, amma fa ba ƙaramin ɗaci take ji a cikin zuciyarta ba. Ya Umar ɗinsu yana da aure. Tsayawa ta a gaban fan ɗin da ke a saman gas, sam ta ma kasa juya dankalin saboda tashin hankali. Cikin sanyin murya ta ce, "Ko ma wace ce matar shi, ina taya ta murna sosai, domin dai kuwa ta yi dacen miji na gari." Ƙwalla ce ya zubo daga idanuwanta ɗas ya zuba ƙasa. Shigowa Umar ya yi cikin falon nashi, sai shi na ganin shi nan da nan ta shiga natsuwarta. "Ina kwana, ya Umar?" Kallon ta yi tare da sakar mata murmushi ya ce, "Lafiya lau, alhamdulillah. Ki zauna mana." Ya faɗi haka tare da samun wuri ya zauna a saman three-seater. Wuri ta samu ita ma ta zauna suna fuskantar juna. Sunnar da kai ta yi ƙasa tana jiran jin mai zai ce mata. Cikin natsuwa ya soma magana, "I'm really sorry, but abin da ya faru jiya. Gaskiya ban ji daɗin abin da jiya ɗin ya yi miki ba. Na san abin zai tsaya miki a ranki, amma ina so ki sani ba yin kanshi ba ne. Wannan allura ce da kika bashi, kika kai mishi, shi ya sanar da ni cewa ke kika kai mishi ita ko?" Hankali a tashe sai da take kallon shi, a tunaninta Eziya ɗin ya tuna abin da ya faru ne. Ci gaba da magana Umar ɗin ya a natse ce, "Calm down your mind. SGR ba zai iya tuna abin da ya faru ba a yanzu, amma fa dole ya tuna wata rana. Abun zai dawo mishi ne a kan shi. So nake ki faɗa mun a ina kika samu allurar da kika kai mishi. Da sanin ki kika kai mishi ita?" Ya tambaya yana kallon fuskar ta cike da tuhuma. Lokaci guda duk ta bi ta dabarbarce, ta rasa ma natsuwarta. "Tell me, The truth, who brought it to you? Ki faɗa min gaskiya, wane ne ya kawo miki? Dan na san ba ke kika ɗauko ta ba. In fact, ba ma da irin ta cikin gidan nan. Shiru tai tana kallon shi, zuciyarta na raya mata ta faɗa masa gaskiya ne kawai. Murya na rawa ta ce, "Ya Umar, ni bana ban sani ba wallahi. Ni ba da sani na ba Allah. Babban yaya ya yi min rubutu a fefa ya bani. Ko a lokacin sai da na ce mishi ni ban san me ya rubuta a jiki ba, amma ya ce min wai na je na ɗauko mishi kawai saboda baya cikin hayyacin shi ne. Lokacin da na fito da takarda a hannuna ina zulumin me ya rubuta a jiki shine kawai sai ga ha ha." Wani irin riƙo ta ji an yi makoshinta, tamkar wani abu ya tokare wurin. Nan take ta ji numfashinta na shirin ɗaukewa gaba ɗaya. Kakari ta shiga tana ƙoƙarin furta sunan Harun, amma sound ɗin ya ƙi fidduwa daga bakinta. Abun mamaki, abun al'ajabi, ganin yadda zufa ke tsatsafo mata gefe da gefen fuskarta, gashi sai faman numfashi take yi sama-sama. Hakan ba ƙaramin tayar mishi da hankali ba. Cikin sauri ya ce, "Ke, lafiya? Me ke faruwa ne? Ko ba da lafiya ne?" Cikin kuka ta ce, "Makoshi na ne ke mun ciwo, na gaza furta sunan wanda ya ban allura, raɗaɗi nake ji a wurin." Tashi Marshal Umar ɗin yayi tare da ƙarasa wurin fridge ɗin da ke a falon shi. Buɗewa yayi tare da ɗauko bottle na water mai sanyi, sannan ya dawo ya zauna dab da Sirish, ya buɗe murfin robar ya miƙa mata. Cikin sauri ta karɓa tana sha, sai da ma ta shanye kusan rabi sannan ta janye tana faman sauƙi ajiyan zuciya. Hannu Umar ya saka tare da karɓar robar da ke a hannunta, ya sanya murfi ya rufe, sannan ya ijiye robar ruwan a ƙasa. Mayar da idanuwan shi akan Sirish, sannan cikin natsuwa ya ce, "Please, taimako nake so ki mana. Ban san wace ce ke ba, amma har a raina na ji na yadda da ke. Don Allah kar ki sa na fara zargin ki. Ki faɗa mun gaskiya, wane ne baki allurar da kika kai mishi? Allura ce mai haɗarin gaske. A lokacin da Allah ya sa ban zo na faɗo na cece ki a hannun shi ba ko, to tabbas da ba za ki rayu ba." Hankali a tashe Sirish ta ɗago idanuwanta tana kallon shi. Nan da nan ta ji wasu hawaye sun sake wanko mata fuskarta. Cikin shekar kuka ta ce, "Ya Umar, wallahi ni ban san komai a kai ba. Ba zan iya cutar da shi ba, kuma ni ma ba zan so na cutar da kaina ba." Jinjina kan shi yayi tare da cewa, "To, ki faɗa min wane ne baki allurar?" Bude baki ta yi za ta furta Harun, nan ma ta sake ji an damƙe makoshinta saboda zafin da take ji. Kawai sai ta fashe mishi da kuka saboda ta rasa yadda za ta yi ta iya sanar mishi. Zuba mata idanuwa yana kallon ta tana ta faman shan kuka. Tuni ya ji tsananin tausayin yarinyar ya kama shi, musamman ma da ya dinga ganin fuskar ta kamar ma su Jahan ne ke kuka. Cikin sauri ya dakatar da ita da cewa, "It is okay, ki haƙuri, ban yi hakan dan na ɓata miki rai ba. Ina so kawai na gano wanda ya baki allurar ne don in yi investigation a kan shi. Amma tun da dai ba kya son ki faɗi, za ki iya tafiya." Tsagaitawa ta yi da kukan nata tana kallon shi. Cikin sanyin murya ta ce, "Don Allah kada ka zarge ni, wallahi ba zan iya cutar da wani a cikin gidan nan ba, saboda na ɗauke ku tamkar 'yan uwana na jini na." Murmushi Umar ya ɗanyi kafin ya ce, "Don't worry, you are safe. Ni ma kamar yadda kika ɗauke ni, kika ɗauke mu, haka muka ɗauke ki. Ki kwantar da hankalinki, komai ya wuce insha Allah. Amma a duk lokacin da kika tuna sunan wanda ya baki ita, ki hanzarta sanar mun please." "Insha Allah zan yi hakan." Tashi ta yi tare da yi mishi sallama, ta nufi hanyar fita daga falon ɗinsa. A hankali take tafiya, hannunta dafe da saitin zuciyarta. Muryar shi ce ta sake katse ta da cewa, "Yana buƙatar a gyara mishi bedroom ɗin shi, ya kamata ki je." A firgice ta juya tana kallon shi. Ganin yadda ta razana ne ya sa shi cewa, "Ki kwantar da hankalinki, kada abin da ya faru jiya ya sa ki dinga jin tsoron shi. Na san ko wane ne ɗan uwana. I'm really proud of him. Ki saki jikinki, in ma ba haka ba zai gane cewa wani abu ya faru a daren jiya." Jinjina mishi kai ta yi tare da cewa, "To, zan yi yadda ka ce." Tana faɗin hakan ta saka kai ta yi ficewarta. Murmushi Umar ɗin ya yi saboda tunawa da babban aikin da jiya ɗin ya so ya yi jiya. Tabbas da yarinyar nan ta rasa ranta, don a yadda yake jin wannan ƙarfi ba ƙaramin illata ta zai yi ba. Godiya ta tabbata ga Allah Subhanahu wata'ala da ya bani ikon zuwa daidai wannan lokaci har ma na ceci rayuwarta, na kuma taimaki ɗan uwana daga aikata wannan aiki, ko kuma in ce aika aika. Ya furta haka a cikin ransa yana jin daɗi. Gaba ɗaya sun hallara a saman dining chair suna yin breakfast ɗinsu, abbansu tare da Junaid, sai Ayyan tare da Jahan, ga kuma su Irfan, Khalid da Jabir da kuma Pawan. Har yanzu bai fara sanya riga a jikin shi ba, sai dai kan gajeren wando kawai yake zurawa yayi ta yawon shi. Anty Azumi, ina Rish take ne? Ina Rish take ne?
Ban ganta ba. Junaid ne ya tambaya yana kallon Azumi da ke tsaye tana serving ɗinsu abinci. Mu haɗu a littafi na gaba don jin yadda za ta kasance, wato littafi na 68.